أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين به غر الميامين، وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Juma'a, wata na Zulqada yana da kwana 18, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda ya daidai da kwana na 9 na watan 7, shekara na miladiya yana da 2020. In ba manta ba, yau shine darasinmu na shida cikin jerin gwanon darussa da muke gabatarwa cikin wannan littafi na babban malaminmu Sheikh Abdulsamad Habibullahi Al-Mukhtar, wanda ya yi ma wannan littafi suna Risalatu Da'i ila Sunna Azzajir anil Bid'a. Ma'anar wannan kalma shine, ko wannan suna shine, wannan buɗaɗɗiyar wasika ne zuwa ga kira zuwa ga sunna da kuma tsawatarwa daga barin bid'a. Shi sa malam, duk wanda ya karanta littafinsa ya san littafin gaba ɗaya tun daga bango zuwa bango yana magana ne akan aƙida. Aƙidan da malam dalilinsa ne ya rubuta, ba za a ga wannan aƙida ta hanyar sunan littafin ba, saboda sunan littafin bai ambaci ɗarikan Tijjaniya ba ko wani abu makamancin haka. Ya dai ce Risalatu Da'i ila Sunna Azzajir anil Bid'a. To amma mafiya yawa, kamar kasuwa 95 cikin wannan littafi, malam ya yi tarkizi ne akan ɗarikan Tijjaniya. Kuma abin da ya sa malam ya yi haka, saboda muwafaka da Allah ya yi masa, ya tashi daga ɗarikan Tijjaniya ya rungumi sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Malam sai ya ga cewa kasa-kasai da wa'azuzzuka da yake gabatarwa zai yi a waye gari ba sa nan, ba sa nan. Kuma gaskiya ne, yanzu dukkan wa'azuzzuka da malam ya gabatar da tafsiran da malam ya yi su, sai dai a samu wa'annan kasa-kasai wurin ɗaiɗaikun mutane, wasu ma daga cikinsu ma sun kwan babu. Domin akwai ɗaya daga cikin wanda lokacin shi ke fix speakers malam, shine Masta Karimu, Allah jikansa, Allah sa ya huta, Allah ya da shi, Allah ya kau da kai daga barin kamunsa.
Ya yi ƙoƙari ƙwarai wurin shirye-shirye irin waɗannan abubuwa, kuma ya record mafiya galibi na karatuttukan malam, saboda shi kowane lokaci yana tare da malami, shi sa yana record. Wurin shi ne ma zai yi a samu wasu kasa-kasa. Shi kuma gashi na yanzu ya koma ga Allah, sai dai abin da 'ya'ya sun ka fito da shi za su nuna wa duniya. Mun gane? Allah ya sa mu dace. Shi yasa muna yi ma malam addu'a da fatar alkhairi, irin abin da ya gabatar wa al'umma har wa yau ana nan ana cin amfaninsa, musamman wannan littafi ga shi nan mun tuna har muna karantawa abubuwan da malam ya rubuta. Mun gane? Allah ya sa mu dace. Na farko akwai addu'an da za mu yi ma wani bawan Allah. Wannan bawan Allah muna kiransa Mujahid, ba wai sunan shi ne Mujahid ba. To amma wannan masallaci gaba ɗaya mafiya yawan gyare-gyaren da ake yi da kuma taimakon da ake bayarwa shine wanda ke taimakawa sosai. Duk lokacin da aka yi magana na taimako, wallahi tallahi sai ka ga wannan bawan Allah ya taimaka. Lokacin da muke maganar mimbari, sai ya kira ne ce mini, "Malam, ka mini wani abin da yake ban ji daɗi ba." Na ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ana maganar mimbari, ai sai ka bugo mini waya kawai a ba da kuɗin." Sai na ce, "To bai bata ba, wannan kujera da muke zama muke karatu da shi ya lalace, yanzu haka mutum baya iya je baya sai ka kai kasa." Ya ce, "To babu laifi, a je a tambayo da teburin da kujeran seti original ya ba da kuɗi." Jiya ina nan sai ya kawo min 2000 Ghana cedi, ya ce a je a siya wa'yan abubuwa. Kuma ba wai yana da shi ba ne kamar masu kuɗi, amma Ubangiji ya yi masa arziki guda, shine arzikin ciyarwa ta fuskar Allah, ta hanyar Allah. To wannan bawan Allah, addu'o'inmu ba za mu taɓa mantawa da shi ba, zahiran wa batinan. Muna roƙon Allah ya ƙare mana shi, kuma Allah ya ƙare iyalansa, ya ƙare masa dukiyarsa, ya ƙare duk abin da Allah ke kare bayinsa da shi. Kuma duk abin da yake wannan fafatuka, abin shigiyarsa shine yaddar Allah, kuma Allah kuma ya sa shi aljanna. To muna masa fata da dukkan waɗanda suke taimakawa. Sa'an nan na biyu, akwai wani gidan talabishin da ya yi mana alkawari cewa zai dinga sa karatuttukanmu a gidan talabishin. To amma ya ce ba mu da quality picture wurin picture mu, wai sun try ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba mu da shi. To sai shawara ya kama ya kamata a samu babban light wanda zai reflect ga aba. To da muka tambaya kuma wannan light yana da 1500 Ghana cedi, 15 million ke inda haka ne. To da waɗanda suke zamne gaba, da waɗanda kuma suke sauraron lasfika, da waɗanda ma suke kallon mu kai tsaye ta yanan gizo, wannan sako yana zuwa gare ku, wanda zai iya taimaka da gurgudun abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare masa, to babu laifi zai iya ya taimaka. Shi yasa muna kiran jama'a, wannan yana daga cikin taimako ga addinin Allah. Duk wanda ya taimaka wa addinin Allah, Duba, ku je ku bari ya je low, ya je low kawai, ya je low.
Mana je, kunna mu gani.
Duk wanda ya taimaka wa addinin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawalin cewa zai taimaka masa, musamman irin wannan karatuttuka a nan masallacin Nurul Amin. Muna gabatar da darussa a cikin sati a ranaku ɗaya guda biyar. Malam Abbas yana ba da karatu cikin littafin Aqida ranar Lahadi. Sannan Sheikh Abdulsamad Habibullah shi ma yana ba da karatu Na Bulugul Maram a kowace ranar Litani. Sannan ranar Talata sai mu huta. Laraba akwai littafi na Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. Sannan rana wata yau, ranar Alhamis, muna yin littafin babban malaminmu Risalatu Da'i ila Sunna Azzajir al Bid'a. Sai kuma gobe in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu, akwai darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kaga duk wanda ya taimaka irin wannan majalisi, babu shakka, wallahi tallahi ba za ka tabe ba, saboda wannan majalisi ya ci gaba ya tabbata da taimakonka a ciki. To wannan yana daga cikin sadakatun jariya wanda in mutum in kai, Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai tabar da kai ba. Shi yasa muna kiran jama'a, ko waɗanda ke zamne gabanmu, ko waɗanda ke sauraron loudspeaker, ko waɗanda yake suke kallon mu ta yanan gizo da wasu abubuwa, muna kai muku kara ku taimaka saboda mu samu quality picture yanda za a yi a dinga sawa cikin kafa, cikin tashoshi na talabishin, wanda in an sa darasi guda gurgudun 1 hour, Allah kawai ya san West African kawai mutane da za su ji, kuma Allah kawai ya san suwa za su shirya dalilinka, kuma Allah kawai ya san wani irin gara ba lada ne za ka samu. Allah muke roko ya ba mu ikon ciyarwa da taimakawa. Akwai wani bawan Allah yau wurin zaje wata 3 kenan ko shi ke ɗaukan kreditin da ake kawo karatuttuka. Yanzu haka wanda ke ciki ko ya zamanto ya kai 300 Ghana cedi yana nan still, kowane week yana karawa. Ɗa yake ga Malam Abdulkarim, shi wanda na ce muku Master Karim, wanda ya hidima na da'awar Malam Abdulsamad. Ga shi kuma ɗansa shi ma yana American, shi kuma yana nan yana ci gaba da wannan jihadi. Allah muke roko duk inda suke Allah ya kare mana su. Na'am, wancan sati mun yi darasi, ƙarshe mun ka kase magana da bayanin ganin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yi bayani cewa akwai waɗanda suke ganin bai yiwuwa a ga Allah la fi duniya wa la fil akhirah. Waɗanga su ne Mu'tazila da Khawarij da kuma Ibadiyya, waɗanda ake kiransu Istiqama. Su aqidansu bai yiwuwa a ga Allah nan duniya, a ranar tashin alkiyama ma waɗanda sun ka shiga aljanna bai yiwuwa su ga Allah. Kaga wannan mazhabi tuca ne ga ɗan adam ko a ce bai yiwuwa mu ga Allah. Kaga wannan an mana zamba kuma an mana zagon kasa. Akwai waɗanda kuma suke ganin cewa akwai yiwuwar a ga Allah nan duniya, gobe kiyama ma an ga Allah. Waɗanga su ne mafiya galibin aƙidan sufaye. Su suna ganin cewa zai yiwu a ga Allah a ina? A nan duniya. Mun gane. Akwai waɗanda kuma suke da aƙidan cewa bai yiwuwa a ga Allah a nan duniya, amma manzon Allah kawai shi ya ga Allah. Manzon Allah wannan kuma wasu ɓangare ne cikin 'yan sufaye. Sai kuma waɗanda suke ganin cewa duniya a nan bai yiwuwa a ga Allah, amma lahira an ga Allah, ba kowa ba, mu'minai. Wannan kuma shine manhaji da mazhabin Ahlus Sunnati wal Jama'a, kuma dalilansu fili yake wanda ke nuna cewa nan duniya ne bai yiwuwa a ga Allah. Dalili na farko, Annabi Musa ya yi yunkurin ya ga Allah, Allah ya ce masa lan tarani. Mun gane. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da an ka je aka sha dare da shi, an kai mi'raji da shi, ya je ya dawo, wasu daga cikin sahabbai sun tambaye shi, kaga Ubangiji? Sai ce nurun anna ana ara. Wa fi riwayatun ra'aitu nuran, na ga menene? Na ga haske ne. Kuma akwai hadisi da Imam Muslim ya rawaito wanda ke nuna muna annur nurullahi hijabuhu, shine shamakin Allah. Domin manzo Allah ya ce hijabuhun nur, ko shamakin da yasa ba a ganin Allah shine me? Shine haske. Yanzu na ce maka me yasa ba mu iya ganin bayan wannan masallaci, ka ce mana shine bangonga. To haka shamakin da yasa bai yiwuwa a ga Allah shine ne annur. To.
To wannan dalilai da mun ka tattara, kuma ganin Allah a gidar tashi a ranar tashi alkiyama zai yi a gani. Dalilai ne birjik. Daga cikin wannan dalili Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu husaku a wannan rana suna walkiya da haske, suna kallon fuskar ubangijinsu. Daga cikin wannan dalili Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lilladhina ahsanul husna wa ziyada, na ga waɗanda sun ka kyautata aiki aljanna hadda wani tukuici da kari. Malumman fassara gaba ɗaya sun dace a ce a ziyada a nan huwa nazaru ila wajhin lahil karim, shine kallon fuskar Allah. Sannan kuma ya zo hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satarawna rabbakum iyanan kama tarawna hadhal qamar wala la tudamuna fi ru'yati. Yace lalle tabbas ku za ku gan Ubangijinku ƙiri-ƙiri kamar yadda kuke ganin wannan wata, ba za ku yi cunkoso da turmuzu-muzu wurin ganin Allah ba. Baka cewa masa, wani kuma ya ce masa. In mutum kawaye gari rana ya huɗu, kana ce ma dan uwanka ne masa in ga rana? A'a. In wata ya huɗu, kana ce ma dan uwanka ne masa in ga wata? To yanda kuke ganin wata da rana ba da wani cunkoso ba, to haka za mu ga Allah ranar tashin alkiyama cikin aljanna. Muna roƙon Allah ya mana arzikin ganinsa a ranar tashin alkiyama. Wannan kuma shine mazhabi wanda yake mai kyau, mazhabin ahli sunna a wurin ganin Allah. Na'am, kamar yadda na gabatar, wannan shine darasinmu na nawa? Na shida. Mun tsaya, za mu tashi inda malam ya ce wa innal halala bayyinun, lalle halal bayyane take, wa huwa ma ahallallahu wa rasuluhu, shine abin da Allah ya halatta da kuma manzonsa. Abinda Allah ya ce halali, to wannan shine halali. Abinda manzon Allah ya ce wannan halali, to wannan shine halali. Banda Allah da manzon Allah babu wanda ke da latsisin ya ce wa kaza halali ne ko kaza haramu ne. Sai malam ya ce wal haramu ma harrama Allahu wa rasuluhu. In an ce haramu shine abin da Allah da manzonsa sun ka haramta. Ashe wannan gaba akwai hadisi ma a kansa, hadisin da Imam Bukhari da Muslim sun karawaito, hadithin Nu'man bin Bashir. Hadisin ma na cikin arba'una hadith. Manzon Allah ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Yace wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi, wa man waqa fi ash-shubuhat waqa fi al-haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fi, ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimuhu, ay ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu, ala wa hiya al-qalb. Wannan shine nassar hadisin da Bukhari da Muslim sun karoto, hadisin Nu'man bin Bashir. Nan sai malam yayi iktibasi daga cikin wannan hadisi, ya ce wa innal halala bayyinun wa huwa ma ahalla Allahu wa rasuluhu. Duk wanda ya ce maka kaza halali ne ko kaza haramu ne, mun gane, wanda ya ce maka kaza haramu ne ko kaza halali ne, ya kamata ka ce masa Allah ya ce haramu ko Allah ya ce haramu, manzon Allah ya ce halali ko manzon Allah ya ce haramu, saboda su ke da lasisin su ce haramu ne ko halali ne. Sai malam ya ce wal haramu ma harrama Allah wa rasuluhu, wa anna al kitaba was sunnata huma al masdar at tashri'i lid-din al Islami. Malam ya ce kaga littafin Allah da sunna ingantacciya na manzon Allah su ne humal masdar, su ne makoma na kafa shari'a na addinin musulunci. Alkur'ani da hadisi su ne makoma doka na kafa addinin musulunci. Malam ya ce wa laisa li muslimin mustanad wa mu'tamad ghairahuma. Ya ce babu wani musulmi da Yake da majingina ko madogaro koma bayan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yukallifuna Allah illa wus'ana, Allah kuma bai tilasta muna da wani abu ba sai abin da ya yalwace mu. Wurin addini ba abin da ya yalwace mu sai littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Dukkan wanda ya nemi ya yi addini amma ba abin da ke cikin Kur'ani da hadisi ba, yana ga cewa Kur'ani da hadisi ba su ishe shi ba. Mun gane wannan shine fassarar da yake faɗa wa kansa. Wala naqulu illa ma wafaqa alkitabu was sunna. Allah ya ce babu abin da za mu faɗa sai abin da ya dace da littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Wala naf'alu illa ma wafaqahuma, ba mu da damar kuma aikata wani abu sai abin da ya dace da Qur'ani da hadisi. Malam ya ce wala na'taqidu illa i'tiqadan yuwafiquhuma. Malam ya ce ba za mu kudurci wani abu a zuciyarmu ba sai dai kudirin da ya dace da littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Shi yasa muke cewa duk wata aqida in dai ba ta ahli sunna ba ne to mummunar kudiri ne. Duk wanda ya sa wa kanshi sufanci, mun gane, ko ya sa wa zuciyarsa shi'anci ko istikamanci, ko ya sa wa zuciyarsa ahmadiyyanci ko wata aqida, to tabbatar cewa ya zubar da aqidan da an ka gina da harsashin Qur'ani da hadisi, ya ɗauko aqidan da yake kala katu kala fulani kala fulani ya tsawa zuciyarsa, yana kafa soyayya in an so abin da yake so, yana kuma kiyayya in an ki abin da shi yake kuɗiri. Kaga wannan kuma ai barazana ne ko? Allah mana mai kyau. Sai malam ya ce wal udulu ila al mu'awwal an zahir bila sarifin muqtadi. Malam ya ce kaga juyawa zuwa ga tawili daga barin zahirin nassi, malam kuma babu wani abin da ya hukunta haka. To wannan kamar ayan gadon malum wasu suka fasarta waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. ‘Yan asha'ira sun awwala wannan, me tawilinsu? Suka ce waja'a amru rabbika, umarnin Ubangijinka ya zo. Kaga wannan zai yiwu a samu aya ko nassin Alkur'ani ko hadisi wanda zai yiwu a awwala zuwa ga wata abin nan. Mun gane akwai wani nassin kuma musamman mas'aloli da ya shafi aqida, laisa hunaka sarifun yaktadi at-ta'wil, babu wani abin da ke ba da damar a juyar da fassara. To yanzu da Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku, zuwan Ubangiji baya yiwuwa ne sai ka ce umarninsa? Akwai yiwuwar Ubangiji ya ce zai zo, me naka ciki? Sai ka juya ka ce Ubangiji? Eh, ina fatar muna fahimta. To irin wa'anga da yawa suna da yawa cikin Alkur'ani. Shine malam ke jan hankali cewa nassi ba ka da daman juyar da ita akan ma'anarta na zahiri, sai dai in dalili ya ba da damar juyar da shi a haka. Shi yasa nan malam ya yi wannan magana. Malam ya ce in kaga wanda ke juyar da fassarar nassin Kur'ani ko hadisi ba yanda ya dace ba, malam ya ce wannan nau'in minal gurur, ya ce wannan wani iri ne na ruɗani, walguluwu da kuma ketar iyaka, wattiba'in lihawal nafs da kuma bin son zuciya, kamar yadda mun kai karatu jiya cikin sharh sunna. Wa ibaratul mutasawwifa wa ta'wilatihim lil Qur'an al Karim. Mala ya ce kaga maganganun yan sufaye da kuma jujjuyawar nassin Qur'ani da suke yi, allati tukhalifu adh-dhahir, wanda take cin karo da zahirin nassin, laysa bi tafsirin. Mala ya ce wannan ba tafsiri ba ne. Mun gane wannan ba tafsiri, saboda musamman kamar tafsiri na Fakhruddin Razi, malumman tafsirin suka ce fihi kulla shay'in illa tafsir. In kana neman nahu, tattance mas'alolin nahu akwai shi ciki, sarf akwai shi ciki, balaga akwai shi ciki. In kana neman shi'ir, in ka shiga ciki zaka samu, usulul fiqh zaka samu, mas'aloli na fannoni daban-daban zaka same shi. Malam ya ce amma tsurutu ne, babu fassara nagartacciyar fassara cikin wannan littafi. Me yasa? Saboda zantuttuka ne wanda yake ba su da tushe, wani abu makamancin haka.
Sai malam ya ce wala ya'tamidu alaiha illa jahilun magrur. Malam ya ce babu wanda ke dogaro akan juyar da ayoyi ba akan huskan da ya dace ba, sai dai jahili wanda an ka gama rudar da shi. To Allah ka kare mu da jahilci. Malam ya ce wa afdalu dhikr, ya ce mafificin zikiri tilawatul Qur'an, shine karatun Qur'ani, wa tadabburi ma'ana, da kuma mutum ya dinga hankaltar ma'anonin ayoyin da ke karantawa, sawa'un ka fahimci ma'anar ko ba fahimci ba. In dai mutum kana karanta Qur'ani yanda ya dace, kana karanta shi aya aya kuma cikin tsanaki da wasu abubuwa, baka tsallake aya ɗaya aya biyu ka abun nan, kuma baka garaje wurin karatun, kana karanta shi cikin tsanaki da kwanciyar hankali, kana bibiyar ma'anoninsa, wallahi sai Qur'ani ya yi tasiri a jikinka. Saboda Qur'ani yana vibrate, in ka fara karanta shi sai ga tsikan jikinka ne. Can Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, sai ce me? Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu, sai Allah ce me? Zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ma ma'ana wajilat qulubuhum? Sai zukatansu ta karkata ta ji tsoro dan suna karanta me. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, in kuma an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai ya dada musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, a bisa ga ubangijinsu ne kawai suke dogaro. Shi yasa nan malam na nuna muna kuma yana jan hankalinmu ne, wanda ke sakaici wurin tilawar Qur'ani ya dawo. Best time for reciting Holy Quran shine after salatul Maghrib, bayan mutum ka gama azkarinka, zamna cikin masallacin ko a te gidanka, dakinka, karanta Qur'ani cikin daki. Mun gane akwai ƙarin abin da yake baka. Na farko, Qur'anin na baka ƙariya. Na biyu, Qur'anin na ba duk wanda ke cikin gidan ƙariya. Qur'ani kuma yana ba dakunan gaba ɗaya kariya, musamman in mutum na yawan karanta Suratul Bakara da Ali Imran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkan wanda kamin yayi barci dare ya karanta Suratul Bakara da Ali Imran, manzon Allah ya ce kafata, ya ce sun ishe shi. Malumma suka ce ma'ana kafatahu min kulli shar, sun ishe ka da dukkan wani sharri wanda dare ke iya jawo. Wato kai gidanka zaka waye gari lamin lafiya. Shi yasa mu dinga karanta Qur'ani. Kuma fi'lan anna tilawatal Qur'an huwa afdalu dhikr alal itlaq, babu wani zikiri kaman karatun Qur'ani. Mun gane, ina tunawa wani rana na yi tafsiri, ina tafsirin sai ɗauko ayan, ina min inda yana ɗauko aya duka sai na yi birki. A shi malam na zamne, Allah ji kansa. Da an ka gama karatu bayan lisha sai ce a kira wani kamin na wuce gida. Da na shiga sai ce mini, Taufik, Qur'ani in dai kana son Qur'ani ya yi tsamsi a bakinka, wallahi tallahi sai ka riƙa shi kuma sai ka lazimci Qur'ani. Shi yasa ni ina fahimtar ka kana tsakaici wurin karatun Qur'ani. Kuma gaskiya ne wannan lokaci. Wallahi tun lokacin da ya mini wannan magana ba na wasa da karatun Qur'ani. Yanzu ni kaina ba wai ina jin cewa na haddace Qur'ani ba ne, amma alal akalla ina jin cewa Qur'ani nika iya ni tsarrafa wani, in dai na ina magana nika iya in kawo aya cikin tsauki da sanaki, amma ba wani haddace Qur'ani ba. To kaga nasihar da yayi da an ka gyara ba a ci nasara ba. Amma in dai ka ce za ka depend kan in lokacin tafsiri ya kai ka zamna ka yi nazari ka, wallahi ko da ci a wannan lokaci ka haddace ayoyin da yake so, domin wani ayan ba lalle ba ne ya zo sai lokacin da yake magana da kansa zai zo. To in ba ka lazumci tilawar alkur'ani ba lalle ba ne sai ka haddace Qur'ani. Wanda ya haddace Qur'ani wannan fadala ne Allah na ba, ba kowa yake ba ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Amma in baka haddace Qur'ani ba, to kar kuma ka yi ƙasa a gwiwa, ka yi ƙoƙari kullum ka nakalci Qur'ani ka dinga karantawa. Wannan shi zai bar ka ga Qur'ani yana samsi a ina? A bakinka.
Shi yasa malam ya ce wa afdalu dhikr tilawatul Qur'an wa tadabbur ma'ani, da kuma tadabburin ma'anoninsa, wal amalu bi muqtadahu, da kuma aiki da abin da Qur'anin ya kunsa, kama warada, kamar yadda ya zo cikin hadithi Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadithi, hadithin Abi Sa'id al-Khudri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fadla kalamillahi ala kalami khalqihi ka fadlillahi ala khalqihi. Lalle fadalar maganar Allah akan sauran maganar makhlukai, manzon Allah ya ce kamar tamkar fadalar Allah ne akan makhluki. Zai yi a haɗa fadalar Allah da na makhluki? Kaga akwai mugun tazara. To haka ne fadalar Qur'ani, maganar Allah da kuma maganar wani, babu misali a nan. Mun gane? Sai dai malumma hadisi kaman Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wannan hadithi da ifi ne, ya da'afar da wannan hadisi saboda cikin hadisin nan akwai ɗaya daga cikin ruwat ana kiran shi Umar ibn Abdullahi al-Ashaj. Malumman hadithi sun ce wannan munkarul hadithin, wasu wani ma ya ce ma wai da'if ne. Zatuttuka dai na malumman hadisi, shi ya zamanto wannan hadisi ba ya da tushe. To amma kaga malam ya kawo shi ne a cikin littafinsa a matsayin ne hadisi. Malam bai yi bayanin, bai yi takhrijin wannan hadisi ba. To wurin takhrijin sai muka gano cewa hadisin nan bai inganta ba. Don ka sa shi cikin picture a fuskar ka duk lokacin da yake karanta wannan littafi, ka san cewa wannan hadisi ga makomarsa. Ina fatar muna fahimta. Malam ya ce wa man aqasa, malam ya ce wa min aks, ya ce kuma a sunkuyan haka shine kishiyar haka, fa fadlu kalami ghairillahi ala kalamillah, ya ce fadalar maganar wani Allah da maganar Allah, malam ya ce ka annahu fadlu ghairillahi ala Allah, ya ce kamar fifikun wani Allah ne akan Allah. Wannan kuma ai baya yiwuwa ko? Sai sa malam ya ce na'udhu billahi min zalik, muna neman tsari ga Allah da faɗar wannan magana. Wa alal aqil al-uquf ala tilawati al-Qur'an al-Karim, malam ya ce na ga dukkan mai hankali al-uqufa, ma mana al-uquf shine al-luzum, mutum ya lizimci tilawan al-Qur'an min al-i'tiqaf, min al-i'tiqaf, li'anna kalimata al-i'tiqaf fi al-lugha al-arabiyya bi ma'anaha al-luzum, ma'anaha al-luzum aw al-mulazama, shine mutum ya lizimci me wani abu. Malam ya ce wa tadabbur ma'ana, ba kawai karatun Qur'anin ba, kuma ka dinga bibiyar ma'anonin kana hankaltar su. Mun gane? Don ka saya inda Allah ya ce halali ne da inda Allah ya ce haramu ne, inda Allah ya ce a yi da inda Allah ya ce me a bari. Wannan shine ma'anar tadabburin ayoyin Alkur'ani. Malam ya ce za ka yi su ne ba lokaci ɗaya ba, ana allaili wa atrafan nahar. Malam ya ce lokacin dare da kuma lokacin da rana. Liyanala ridallahi wa kathirul hasanat, don wa kathirul hasanat, don mutum ya samu yaddan Allah da kuma garabasan kyawawan lada masu yawa. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa yake cewa a cikin Suratul An'am aya na 160, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, dukkan wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya, Allah ya ce falahu ashru amthaliha, yana da guda 10 na kyawawan lada. Wa man ja'a bis sayyi'ati, sai Allah ce ne fala yujza illa mithlaha, in mutum ya zo da laifi ɗaya ba a saka masa sai dai da laifi mai ɗaya. Kaga a wurin laifi, lada da laifi ma Allah ya mana adalci ko? Kuma Allah ya nuna mana wa in kai aikin alkhairi guda an kara maka guda 9 additional. In kai laifi ɗaya, laifi ɗayan za rubuta. Shi sa wani malami yake cewa wannan alfarma da Allah ya mana, duk musulmi da ya yadda ya shiga wuta ai shi ya so, domin koya aka yi dai kyawawan aikinka zai rinjaye ne. Akwai hadisai ma da suke nuna muna ma ba ma goman zai tsaya ba. Mun gane? Akwai hadisan da ke nuna mana Ubangiji zai iya linka ma ila 700 dhi'fin ila ad'af, zai iya baka wurin 700 ko kuma more than that. Allah zai iya maka.
Kai dun ma Allah ya ce saboda yawan tarin ladan, Allah ya ce ma kwata-kwata ma babu nuna muku shine mai azumi. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Akwai wani ladan ma da wani ibadan ma in kai tukurunka za fidda kai daga wuta zuwa aljanna, kamar wanda Allah ya masa muwafaka ya je haji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja falam yarfus wa lam yafsuk, ya ce raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Kuma ya tabbata cewa ƙarshen azumi Allah na ‘yanta dukkan bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Ya tabbata kuma a ranar Arafa Allah na ‘yanta dukkan bayi waɗanda sun ka hadarci mi ranar. Akwai wani ibadan ma an ce maka laifinka na shekara ma an yafe maka. Akwai wani ibadan kuma aka ce maka laifinka na shekaran baya da wanda zai zo duka an yafe maka. Wannan duka tsakani da Allah ba bonus ba ne? Wannan shi kuke kira duk ma'aikacin gwamnati ko wani kamfani, banda albashinka ai akwai allowances, ko ba allowances da ake baka? Eh, to wannan duba irin shiri da Allah ya wa dan adam, kuma shi ka mutu kuma kana abin nan? Eh, ya zama Ubangiji ya duba ba abin da Ubangiji bai mana ba. Shi yasa Allah ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara sai faqad akhzaitu. Ubangiji, duk wanda ka sa shi wuta ka gama fallasa shi da kunyata shi. Wa ma lidhalimina min ansar. Azzalimai ba su da wani makoma sai ina? Sai wutan jahannama. Shi yasa yana daga cikin abin da ke ba mutum yawan lada, na rantse da Allah, shine karatun Alkur'ani. Sallanmu da muke yi five daily prayers ga kowane sallah duka, inda Allah ya karɓa, kana da between 25 27 reward ko? Saboda riwaya guda biyu ya zo, mun gane? Kana da ka doki times 5 nawa ne? Times 5 nawa ne? Mu zo kuma kan karatun Qur'ani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara harfan min alquran falahu bi kulli harfin hasana. Ya ce la aqulu alif lam mim harf, walakin alifin harf wala min harfin wa mimin harf. In ka ce alif lam mim, kana da lada 30. Kana da lada nawa? 30. Alif lam mim kawai kana da lada. Don Allah, wani aiki kai ne ka samu wannan abin nan? Sai sa mu yi ƙoƙari. Malam na son ya ja hankalinmu kuma ya kwaɗaita mana da karatun mi Alkur'ani. Sai malam ya ce Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha. Wa kad warada, ya zo kuma cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara alqur'ana falahu bi kulli harfin minha hasana. Wannan mun karanta shi ko? Malam ya ce alhadith ay iqra alhadith ila akhirih. Wa inda tilawatihi, a wurin karatun alqur'ani, tanzilul barakat was sakina, albarka tana sassaukowa, mun gane, wal as-sakina, da kuma natsuwa, li'annahu kitabun mubarak, saboda abin da yake karantawa wani littafi ne mai albarka. Zakkara ulil albab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wani littafi ne da musu Allah mun ka saukar maka ya kai Annabi Muhammad, kuma mun yi wa littafin albarka. Littafin Qur'ani yana da albarka. Dalili abu biyu ne: liyadabbaru ayati, don su inga tadabburin ayoyina, wali ulil albab, don kuma saboda hankali lafiyayya su inga hankaltar abin da Allah ya. Wannan shine kawai. Akwai hadithi ingantacce da ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum, sai ya ce illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Manzon Allah ya ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Manzon Allah ya ce mutane bayina ba su taɓa haɗuwa cikin ɗaya daga cikin gidajen Allah suna karanta Kur'ani, ya tuluna kitaballah wa ya tadarasunahu bainahum, suna bitar Kur'ani tsakaninsu.
Wannan zama da muke ba bitan Kur'ani muke yi ba? Gobe in mun zamana muna fassarar Kur'ani ba bita muke yi ba? To irin wannan majalisi shine majalisu Alkur'an. Shi Allah ke ce muna abubuwa guda huɗu ne na garabasa da zai ba mu. Nazalat alaihimus sakina, natsuwa kamar yadda malam ya ambata a nan. Wa ghashiyatuhumur rahma, rahma kuma za ta lulluɓe su. Wa haffathumul mala'ika, mala'iku kuma suna kewaye da ku. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai sa listin sunanka kuma cikin zababbun mutane a wurinsa. Guda ukun nan ma ture su, gudan ga ƙaramin abu ne, ƙaramin abu ne. Ka zo majalisin Kur'ani so ɗaya kawai a rubuta sunanka a cikin fadar Allah, ƙaramin garabasa ne, ƙaramin menene farin ciki ne. To amma subhanallah, ina muke gudu muke zuwa? Wani majalisul ilm, mazaunayya da ake yi ake karantar da mutane addinin musulunci, ba sa sha'awar zuwa. Amma bari a ce ƙwallo ake bugu ko wasu fina-finai ne na banza ake gwadawa, ka duba irin yadda mutane maza da mata za a yi cincirindo a yi a tafi wurin. Sai malam ya ce li'annahu mubarakun, qala ta'ala kitabun anzalnahu ilayka dabbaru ayati wal yatadhakkar. Yanzu mun kare kenan. Faslun, faslun, fasali fi asasi qabulil amal, cikin dalilai wanda yake bar a karɓi aikin bawa. Asasi qabulil amal, abubuwan da ke sa wa ma ala rasul illa al bala. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Wata aya ati'u Allah wa ati'u rasula fahdharu. Ko akwai ayoyi da yawa waɗanda ke nuna mana cewa mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minai, ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah, wahdharu, ku kiyaye. Wan ciki ayan ga, eh, ayan ga ban ce ya ayyuhal ladhina amanu ba. Na farkon nan na ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul, amma wannan sai ce ati'u Allah wa ati'ur rasul wahdharu, fahdharu. Ka fahimci wannan nasin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'ur rasul, ku bi manzon Allah. Mana wannan ba ya ayyuhal ladhina amanu. To ka gani ko? Afwan, lalle kai ka gano. Shi yasa muke son da'iman mahaddatan Qur'ani suna tare da mu. Allah saka masa da alkhairi. Kaga malam ya kawo ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul, amma kaga ba shi ciki. Mun gane ba shi me ciki. Waye bar muka gano ba shi? Albarkan haddan Qur'ani. Mana ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah, wahdharu, ku yi khatara, shine ku ji tsoro take umarnin ko biyayya ga Allah ko biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin suratul Nisa aya na 80, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Dukkan wanda ya bi Allah tabbas, dukkan wanda ya bi manzon Allah tabbas wa ya bi? Allah ya bi. Saboda Allah sai yasa in ka bi jakadansa automatically wa ka bi? Eh? Allah ka bi. To wa'in ga ayoyi gaba ɗaya da muka karanta me suke nuna muna? Suna nuna muna manzon Allah yana da lasisin dole a bi shi. Amma banda manzon Allah babu wanda ke da wannan lasisin dole a bi ka. In kana son a bi ka, kwaikwayi manzon Allah mun bi ka wallahi. Amma in ba manzon Allah kai kwaikwayo da shi ba ta fuskar aqida ko ibada ko tabi'u ko akhlaq ko mu'amala, in ba manzon Allah ka kwaikwaye shi cikin wa'yan gaba, wallahi ba za mu bi ka ba. Mun gane? Sai malam ya ce wa atahu Allahu muhimmatu tabyin. Allah ya ba manzon Allah Dawainiya na bayyana wannan musulunci. Kala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, bil bayyinati wa zubur wa anzalna ilayka dhikra bayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Ko ma'ana bil bayyinat ay arsalahum bil bayyinat, Allah ya aiko jakadunsa da bayani daban-daban, wa zubur kuma ya aiko su da littattafai. Wannan ɗaya ne daga cikin ayoyin da malumma sun ka kafa suka ce babu wani annabi manzo da Allah ya turo shi sai Allah ya bashi littafi, domin Allah ya ce bil bayyinati wa zubur. Sai Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikr, kai kuma manzon Allah mun saukar maka da azzikir. Nan malumman fassara sun karu juna ilimi. Akwai wanda suka ce azzikir nan bi ma'anar Qur'an, kuma akwai ayoyi da ke support ɗinsa, inna nahnu nazzalna azzikr wa inna lahu lahafizun. Da suka ce ma'anan azzikir a nan bi ma'ana as-sunna, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kasancewan azzikir a nan abin da ake nufi shine alqur'ani. Dalili, saboda mun samu karina wasu ayoyin ta zo da ma'anan azzikir bi ma'anar qur'an. Sa'annan na biyu kuma jerin gwanon ayan ma tana magana ne akan littattafai da an ka sauko, domin Allah ya ce bil bayyinati wazzubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, don kai manzon Allah kai jigilar bayyana wa mutane abin da musu Allah mun ka saukar maka. Mun gane? Wala'allahum yatafakkarun, watakila za su yi tunanin cikin sha'anin Ubangiji, su yi imani da kai, su rungumi musulunci kuma su yi aiki da abin da wannan Kur'ani ya zo da shi. Mun gane? Sai malam ya ce faradallahu alaina salata, Ubangiji ya wajibta mana sallah bi qaulihi, da faɗarsa, ya ce wa aqimus salata, ya ce ku tsayar da sallah, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Malam ya ce wannan batun aqimus sala wa atuz zaka, ya ce wasu ayoyi ne da ibadu ne sun zo a dunkule. Tsaya kan wanga aya mu ce kowa ya yi sallah ya ba da zakka, don Allah an samu tauhidi wurin ibadunmu, an samu haɗin kai wuri? Ashe wan yayi nashi, wan yayi nashi, wan yayi nashi. Yanzu wa ya fayyace ta mu yi sallah? Nuna muna cewa sallolin guda biyar ne kowane rana yini. Waye nuna muna cewa a zafar lokacinsa ne kaza, la'asar lokacinsa ne kaza, magrib lokacinsa ne kaza, isha, sallan asuba lokutansu ne kaza? Waye nuna mana? Waye nuna muna tsayuwa za mu yi ko zama za mu yi mu yi? Waye nuna muna sujada kowace raka'a biyu ne? Waye nuna muna in mun yi raka'a biyu zama za mu yi mu yi tafiya, sannan mu tashi mu dora wanda za mu dora? Waye nuna muna? Shi yasa manzon Allah bayan da ya gama yi ma mutane bayanin yadda za a yi sallah, sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah tamkar yadda kun ka gani ni ina sallah. Mun gane? Shi yasa duk abin nan wai yan qur'aniyun su sun ce wa qur'ani za su yi aiki da shi. Akwai wani dan qur'aniyun da ni da shi mun kai muqabala a Qibla FM. Mun gane? Yana daga cikin tambayar da na masa, na tambaye sa, ni dai a iya sani na, na san a Najeriya akwai qur'aniyun suna da yawa, kuma a iya sani na, na san qur'aniyun kashi ɗaya guda uku. Akwai wanda kowane rana raka'a guda suke yi a matsayin sallah, akwai wanda kuma su raka'a biyu suke yi, akwai wanda kuma suke yi kuma raka'a guda ne tsafiya, raka'a guda ne yamma. To ni ina son ka sani yanzu wa'anga raka'o'i ku kuka ba kanku ko dai a'a ina kuka samo shi cikin Kur'ani tun daga bango suratul Fatiha har zuwa suratul Nas? Ina son wanda nuna mini aya guda ko dalili wanda ya zo ya nuna maka cewa raka'a gudan nan, ka kawo mini. Ba shi. To amma mu muna da ku yi shi kaza, ku yi shi kaza, ku yi shi kaza. Ya deserve mu bi shi ko bai deserve ba? Wa ya ba mu lasisin kwaikwayon manzon Allah?
Ya ce kuma wa ya ce ya yi ma mutane bayanin Alkur'ani? Allah wanda ya aiko shi ya ce yau bayanin wannan abubuwa. Sai sa nan malam ya ce fatawallar rasulu alaihi salatullahi wa salamuhu alaihi tafsilaha, sai manzon Allah ya jibinci lamurran zakka. Allah ya ce wa atu zakka ko, sannan wasau Allah ya ce muna shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wa ya nuna mana cewa daga hudowan alfijiri ne zuwa faduwar rana? Manzon Allah. Wa ya nuna muna abin da za mu kyamata a cikin wannan lokaci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wal Hajj, Qur'ani ya zo muna cewa wa alan lahi wa alan wa me walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Wa ya nuna mana wannan duka? Manzon Allah ya nuna mana yanda ya kamata mu yi haji, da inda ya kamata mu je, da abin da ya kamata mu faɗa. Ko akwai inda za ka je barci za ku yi wurin, in kun je kamar Mina kun gama azafar da la'asar jam'an wa kasran, kun gama magruba da isha jam'an wa kasran, in kun fita wurin safiya yau tasi kun je Arafa, daga Arafa kuma kun yi jam'i tsakanin azafar da la'asar jam'an wa kasran. Wa nuna mana wannan duka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin Alkur'ani ya zo da shi? Bai zo da shi ba. Mun gane. Sai malam ya ce kulluha dukkanta, falau la tafsilahu sallallahu alaihi wasallam, in ba don fayyacewa da mun ka samu ta hanyar manzon Allah ba, lama fahimna al-murada biha, da ba za mu taɓa fahimtar abin da Allah ke nufi da sallan da zakkan ko azumi ko sauran ibada ba. Fajazahu Allahu anna khairul jaza, Allah ya tsaka ma manzon Allah, mun gane, da kyakkyawan sakamako. Wa kadhalika jami'ul ibadat, malam ya ce haka ne kuma sauran ibadu, kad bayyana halana bi kayfiyatiha, manzon Allah ya muna bayani yanayin yanda ake yi, wa zamaniha, da kuma zamanin yinta, wa makanuha, da kuma inda ya kamata mu yi. Sai malam ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in yuqarribukum ila Allah illa wa kad bayyantuhu lakum wa amartukum bihi, wa ma min shay'in yub'idukum an Allah illa wa kad bayyantuhu lakum wa nahaytukum anhu, aw kama qala alaihi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abin da yake zai kusantar da ku zuwa ga Allah sai ni manzon Allah na muku bayanin wannan abin, kuma na ba ku umarni ku aikata. Babu kuma abin da zai nisa ku daga barin Allah sai ni manzon Allah na muku bayanin wannan abin kuma na hane ku daga barin abin. Amma wannan hadisi na bincike wannan hadisi cikin kutubu sitta, kai cikin kutubul hadithiyya ma na bincike, ban ga wannan lafazi na hadisi ba, ban ga lafazin wannan hadisi ba. Mun gane, tsakani da Allah wannan lafazi na hadisi ban gani ba. Malam kuma mun ba malam Allah ya masa gafara, mun ba shi mafita, saboda shi kansa ya rawaito hadisin nan ne da ma'ana, shi yasa ƙarshe ya ce auka ma kala Rasulullah. Mun gane, shi kansa ya san ba lafazin manzon Allah ba kenan, amma ma'anar da ya rawaito da malam ya ambata barin aljanna illa kad nahaitukum anhu, sai dai ni na yi muku bayanin wannan abin nan. Cikin hadisin ma wa inna ruhal qudus nafatha fi ru'i, lalle mala'ika Jibril ya yi busa cikin raina, nafatha fi ru'i hatta tastakmila rizquha. Manzon Allah ya ce wattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah ku kyautata nema. In za ka yi sana'a, nemi sana'ar halali. Kudinsa haramu ne ko ba haramu ba ne? Mai jigilan koke haramu ne ko ba haramu ba ne? Mai loto haramu ba ne? Karbar riba haramu ne ko ba haramu ba ne? Mai sai da giya kudinsa haramu ne ko ba haramu ba ne? Mai algusu wurin mudu, mai sai da shinkafa ko masara, mai algusu haramu ne ko ba haramu ba ne? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nemar haramu ba zai bar kai arziki ba, kuma ba zai sa dukiyarka ya gaggauto. Nemar halali da jan ido ba zai sa arzikinka ya jinkiri ba. Lokaci ne, in ya kai sai ya zo.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ma inda Allah la yujad bil haram, domin abin da ke gun Allah ba a samu da haramu. Me ke gun Allah? Me ke gun Allah ba aljanna ba? Bai yiwa mutum ka yi aikin haramu ko ka yi sana'ar haramu, ka zo gobe kiyama ko gidan zinariya ka gina, wallahi in ba Allah ya gafarta maka ba wuta zaka, wuta zaka. Sai yasa mu ji tsoron Allah, mu kyautata nema. Ina ga wannan shine inda za mu tsaya ko abinda mun ka faɗa kadan mun kai daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gafara. Malam kuma da ya buga wannan littafi, muna roƙon Allah wannan karatun da muke yi, na tabbatar ni dai ina yi ne saboda ladan ya kai ga malam, ya kuma kai ga mahaifina, ya kai kuma ga dukkan masoya. Ku kuma na san sauraron kula dan ya kai gawa. Eh, shi yasa ake son mutum ya bar alheri. Wa mal mar'u illa hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.